Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Ci gaba da bayanai da tutorials akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wato wannan YouTube channel tamu. Yau ma insha Allahu muna tafe da bayanan sati kan wato yanayin situation da market kan iya zuwa da wato sauransu. So a gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, zan yi bayani akan gold, wanda mun sani cewa a kwanakin nan shi ne abu na da muka fi wato yin analysis akan shi, ko kuma in ce muka fi trading ɗin shi, which is very important. So ba tare da ɓata lokaci ba, idan muka duba general direction na gold, this is one month kamar yadda kuke gani a saman nan, wato yana muku signifying cewa we are on the one month time frame. So now wannan wajen duk wasu point ne da wato gold da ya zo wajen ya ƙi breaking ɗinsu, nan ma ya ƙi breaking ɗin shi, sannan nan ma ya ƙi breaking ɗin shi. Duk a cikin wato a long term sell ɗin da ya dinga yi da daɗewa. Wannan a 2021 ne kamar yadda kuke gani a nan, wannan kuma ya zo irin middle of 2021, sannan muka shiga 2022, wanda ga shi nan dai ga yanayin market ɗin da suke da yanayin tafiyan shi, wanda up to middle of 2022 muka duba wannan, wato abin da yake nuna mana wato akan 1 August da sauransu, wato yana nuni da cewa before a lokaci yana nuni da cewa ne wannan wajen is a key level da wato gabaki ɗaya gold ya kasa yin breaking ɗin shi, wanda I believe ranar Juma'a mun samu NFP wanda ya yi raising na gold, ya ɗan yi raising, sannan kuma yake ƙoƙarin ya dropping zuwa ƙasa. So up unto now dai, idan muka duba general direction na gold, za mu duba muga cewa is down trend movement. So anything down trend movement, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba na ganin cewa muna taking advantage na wato selling na wato wannan gold ɗin. But up to now dai ba za mu fara da entry ba. In ba ku manta ba, wannan is my long term entry on sell gold, which is I'm indefinitely in profit right now. So ba tare da ɓata lokaci ba, muka duba wato abubuwan da suke faruwa a gold, za mu je mu duba mu fita daga wato wannan ainihin wa weekly one month ɗin nan, za mu koma zuwa 4 hours. Idan muka dawo zuwa kan 4 hours, za mu duba mu gani, kamar yadda kuke gani cewa wato wannan wajen is a good support point da na yi drawing ɗin shi, which is gashi nan yana mana tweezer button. Waɗannan tweezer buttons yana nuna mana ne daidai da reversal ɗin abin da zai occurring akan gold until ya zo ya hitting this 1688 ɗin nan. So waɗannan wajajen in muka duba su da kyau da kyau, shi muke kira da tweezer button. Tweezer buttons. Waɗannan abubuwa za ku ga either ya zo the same color wannan. So in 4 hours confirmation yana nuna mana da all the way gold can go down. A duk lokacin da kasuwa ta buɗe, a duk lokacin da kasuwa ta buɗe, gold zai iya komawa, me nake ce muku, zai iya komawa long term bearish momentum ɗin shi, which is then aiming about kusan 300 pips to 200 pips wato a wannan tafiyar da zai, saboda I think ranar Friday ya yi wato abin da ake kira buy, wanda ya tafi da more than 150 pips, but yanzu muna expecting dropping ɗin shi zai yi na wato a wannan. So now if zan ɗauko nan wajajen wato key levels ɗin in taɓa wannan wajen, price ɗin shi zan iya sa mai sell na wato ainihin gold, wato price level ɗin in sa shi a matsayin sell. This is just my technical analysis, around 1712, 1712, sai mu ɗauki profit ɗinmu a 1688, 1688. So zan iya barin shi a haka a wannan ɗin shi, ƙyale shi. So right now zan fito da wannan abin da na rubuta in the next video, but till then dai bari na nuna muku wani abu which is very important, ya kamata a ce na zo na kawo shi a nan wajajen kun fahimce shi da kyau da kyau. Our entry level na wato gold, which is very important, ya kamata dama in nuna muku wannan entry point ɗin nan namu, ya kamata a ce mun yi trading ɗin shi. Akwai wani Fibonacci retracement wanda wasu sun san shi, wasu sun iya trading ɗin shi, wasu kuma kwata-kwata ba ma su san yadda ake amfani da Fibonacci retracement ba. So wannan abu ne wanda ya danganci wato VIP, but still zan yi ƙoƙarin cewa na koya muku, ku da muke tare da ku a nan, kun koyi yadda ake amfani da Fibonacci level.
Da yardar Allah. To kun gani nan muka duba shi a nan wajajen, muka duba shi a nan, our entry level should be around this place. A da places da muke kai 1711 or 1712 with our take profit level da muka ɗauko shi, bari na ƙara ɗauko shi. Sorry, our take profit level should be price note da zan sa muku shi a nan wajajen, which is very very important, 1688. Okay, oh, 1681, sorry, bari na cire wannan abu. Za mu ci gaba da bin shi. Wato gold, anything can happen, but this is tweezer buttons. Tweezer button ko da yaushe yana mana nuni ne da cewa gold, it will be a long term sell because of the this tweezer button da yake faruwa. Tweezer button idan suka faru ne, more especially idan suka faru akan bullish momentum, yana mana nuni da cewa kasuwar it can be selling, it can be selling. Our take profit level, kamar yadda kuke gani, 1688. Insha Allah, once the Monday market is opened around like 8 GMT time, wato London session, I will place my sell order and wait for the price to test some little bit, sannan in yi taking order ɗina na wato long time sell a wajen wannan wajen. So now, ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu koma kan Euro USD, which is very very important mutane su gane. Kun ga zan shigo cikin a wanda Euro USD, mun gama analysis ɗinmu for the gold. Now we are on the Euro USD. So on the Euro USD, muka duba kasuwar is a long term bearish momentum based on monthly or hourly time frame. So let's go back to 1D. Da muka duba 1D da kyau da kyau, it's very important. Muka duba 1D da kyau da kyau, za ku gani kasuwar ga ta nan tana zuƙewa tun daga kan wannan wajen, tana zuƙewa zuwa nan. So a kasuwar Euro USD, all we believe is that tunda ita ma tana zuƙewa, wato za ta iya dawowa nan. So nan wajen is a strong point, is a very good strong point, wanda kasuwa muka duba a previous duk ta zo ta yi retest ne kuma ta koma zuwa sama. So now Euro USD, in my own view, ko kuma is like I think abin da zan iya kula da shi a halin yanzu shine, let me give you a signal for the Euro USD. Since it is reversing, I don't like yawancin most of the time bana buƙatar irin waɗannan reversal ɗin, saboda yawancin reversal ɗin it has to close, it has to close. Kuma closing ɗin shi, it will be very very hard. But despite of that, bari na gwada yin wani wato abun nan akan shi. Bari na drawing ɗin ellipse ɗina, wato nan waje ina ne closing candles ɗin shi, wato shine wajen nan level ɗin nan ko idan muka ce muna jiran sai ya closing ɗin shi. Let's go back to 4 hours and check. Is it long time run of the closing? Yeah, it's already ya yi closing ɗin shi, amma menene bai yi forming another candles ba. Muna buƙatar close ɗin, confirmation na close. We have to draw our trend line around this place like this. So once I was expecting Euro USD to rise more little off. I'm sorry, around haka sai ya yi drawing ɗin wannan wajen, sai ya zo nan wajajen. I think this is what I'm expecting. Ya yi closing wannan last candle ɗin nan before we start shutting it down until we hit. Bari na ga key level ɗinmu because of the Monday market. Bari na, let me give you a signal, let me give you a signal, let me give you a signal. Monday market, Monday market, mu bar shi, mu bar shi, zai iya dawowa zuwa nan wajen point ɗin, which is very important. It's very important point. Look at this place. Mu duba nan wajajen, kun gani duk they are key levels waɗanda waɗannan sun so su breaking ne, but ya ja shi zuwa sama. Wannan ma ya zo ya breaking, ya ja shi sama. So we have to wait sai ya dawo nan wajajen, then we start going off. Idan muka starting going off until it hits this place, idan ya hitting this place, then we expect it, saboda this is how many touch. Akwai abin da muke kira da how many touch: one touch, two touch, three touch, four touch. So ideally, if you are in 4 hours time frame, yawanci idan ya touch like three, then you execute a trade. You wait, idan ka ga breaking candle, then you enter a Sell order, put your stop loss around this place, then you start shorting it. But now, tunda dai wannan wasan da mu ake yi, za mu ci gaba da haƙuri, mu bari ta zo nan ɗin. In ta zo nan, then we buy it. Idan muka yi buying ɗinta, sai mu jira mu ga me zai faru. So in muka yi buying, I believe yana closing ɗin da wannan candle ɗin da yake under, wato weekly. In yayi closing ɗin shi, zai zo ya koma long term sell until it hits, zai zo ya breaking ɗin wajen nan. I'm very sure insha Allah zai breaking ɗin shi ya tafi zuwa sama. So now that is for Euro USD. I give you buy order around this place, wato nan wajajen. Na ba ku buy order, ku shiga buy ɗin shi a nan wajajen around 0.99173. So now zan koma akan USD CAD. USD CAD, bari mu duba ta mu gani me yake faruwa ita kuma da USD CAD. USD Canadian. Okay, so wonder, let's put open this one. So USD Canadian, in muka duba shi, muka duba pair ɗin ma za mu gani. Me za mu duba a nan wajen? Za mu nemi menene? Buy order. We have to check a buy order. Let's look at the buy order. Mu jira buy order ɗinmu mu gani. Za mu koma kan kamar yadda muka saba, one day ko one week. To bari na koma da shi one day mu ga ina kasuwa take so ta yi. So Canadian dollar, idan muka duba kuma shi ma kun gani long tail muka samu, kuma irin waɗannan tail ɗin, they were all occurring as a result of news. Bari na nuna muku abin ku gani da kyau. So kun gani, kun ga wajen nan, kun ga point ɗin da nake muku magana nan a kai. Bari na janyo shi ƙasa ku gani. So kun gan shi, kun ga wajen nan da ya zo ya daka. Yawancin abin da ya sa nake barin wato irin waɗannan abubuwa shine they are very important. A duk lokacin da, bari na zooming ɗin shi da kyau ku ƙara gani. A duk lokacin da irin haka ta faru, something like this occur, all we have to do is that za mu yi waiting wannan abin ya yi closing. We have to wait for this thing to close. Idan ya yi breaking ne, meaning za mu koma long time sell kenan. Idan bai yi breaking ba, ya mana forming na buy, sai mu entering buy with the aim of zai shooting zuwa sama. Because of ranar Friday we have an NFP. Wasu sun san menene NFP, wasu kuma I think they don't know what is NFP. So NFP is stand for with NFP, non-farm payroll, wanda ake yin shi every Friday first of the month, every first month Friday NFP ke faruwa. So idan NFP ya faru a irin waɗannan lokutan, shine muke taking advantage na wato kasuwa da yardar Allah. So now non-farm payroll yana faruwa, shine ya janyo waɗannan CAD nan suka yi sell, wanda ya janyo musu. We have to wait if ya yi closing nan, in kuma bai yi ba, ya tashi zuwa. So but what I believe is that in ka duba gabaki ɗaya chart ɗin CAD, babu wanda baya yin closing. All they have to close. Idan suka yi closing, sai mun ga next candle ɗin da ya forming na wannan kasuwa, meaning na san definitely we enter gap. Maybe the gap ɗin da za mu shiga zai iya dawowa nan. So we have to wait for the market to close. Idan ya yi closing, then we enter a trade of buy. Za mu yi buying ɗin wannan kasuwa with the aim of mu zo muna hitting for the week. Our take profit level should be the previous all-time high da ya je, wato yake so ya je a nan wajajen. We will enter a long time bearish moment or bullish momentum wanda zai bamu at least approximately around kusan 350 pips da yardar Allah. So in muka koma shi zuwa, I'm sorry, let's go back to ɗan ƙara chart ɗin nan, bari mu koma 4 hours. Let's go back to 4 hours. Kun ga abin da nake faɗa muku, exactly what is going to happen. Exactly, kun gani bearish momentum ɗin ta fara occurring. So sai ya zo nan, then we start buying it zuwa high level ɗin da muke buƙata. Because I don't think, tunda yanayin kasuwar muka duba ta gabaki ɗayanta is what is it doing? It is doing upward momentum. So we have to wait for the candle to close this, then we enter a buy order. So yana ɗaya daga cikin abin da yasa nake da haƙuri a lokacin da nake yin trading. Ina na sha faɗa muku, I'm always a patient trader. Bana yin trading, bana kuma over trading. Once I find my entry point, then I will do whatever I can in order to make profit. Na faɗa muku cewa a duk lokacin da na shiga wani entry nawa, profit ɗin da zan bugo yana isa na for the whole week in yi rayuwa na, in yi duk abun da ya dace. So that's how trading it is. You should put your buy order around this place.
Ka sa buy order ɗinka around this place, ka sa take profit ɗin, stop loss ɗinka around this place, with the aim of kasuwan za ta zo ta baka how many pips? Kusan 300 pips. Ka yi risking only 30 to 25 pips. It's very okay. It's very very okay. Kana aiming waɗannan pips. So wanda yawanci risk reward ratio ɗinmu ya baya wuce haka, musamman ma VIP ɗina, ina yin ƙoƙarin ga cewa ko da yaushe muna da risk reward mai kyau wanda zai bamu kuɗaɗe waɗanda suke masu kyau. So alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, a koda yaushe nakan baku shawarwari, kada ka zama over trading. You have to wait for your entry point to occur before you enter any market. Ku rinka jira entry point ya samu ya tabbata, sannan sai ku entry akan market. Muddin ka fara yin haka, insha Allah you will be making money in this industry. That's how mutane manya-manya suke samun kuɗaɗen su. Don't be over trading. Da farko lokacin I was trading over trade, na sha blowing na account, but now when I become a patient trader, to duk lokaci ne ya janyo mu abubuwan da nake samun kuɗi. You have to wait, do your analysis, kai avoiding any fundamentals, kai do your own analysis, just execute a trade. Da abin da ya occurring, that's what you will be doing. So duk abin da ka yarda da shi, ka yi shi kawai. So ni all I'm doing is advice, sannan kuma ba ku abubuwan da yake da knowledge akan shi. Kamar yadda kuka sani, mun buɗe VIP ɗinmu, ana biyan only $50, kuma dukkan waɗanda suka biya waɗannan kuɗi suna matuƙar jin daɗin kasancewa tare da ni, waɗanda suka biya. Sannan kuma insha Allahu ranar Monday za mu yi zuwa ranar Monday $50 is no more, za mu yi increase ɗin shi zuwa $70. Before za mu sa shi a $100 ne, so mutane suka ce da Allah a ɗan yi haƙuri a bar shi a $70. So mun ga za mu bar shi a $70 ɗin, za mu bar shi for at least zai kai mu ga very long. $70 ɗin nan ka bayar, ka shiga wato signal group na 3 months, sannan kuma VIP mentorship za a ci gaba da za a baka bidiyoyi na musamman waɗanda in ka kalle su, duk waɗannan abubuwan da reason ɗin da ya sa muke shiga mai trading ɗin dollar da sauransu da wasu gold da sauransu, duk za ka sani dalilin da ya sa ake shiga gold a trading ɗin shi, da me muke kallo mai trading waɗannan abubuwan. So they are very very important. Duk wanda ya iya waɗannan abubuwa, ina mai tabbatar muku da yardar Allah ya gama iya trading a rayuwar shi. So insha Allahu a nan za mu tsaya da wannan bidiyo namu. Da wannan nake cewa sai anjima. Trading, happy trading. Kada ku manta ko da yaushe ku subscribing na wato wannan YouTube channel tamu, is very important. Za ku ringa samun dukkanin waɗansu bayanai dangane da wato waɗannan abubuwa da muka sa a gaba, wato forex trading saɓe da wannan. Sannan kuma kamar yadda na yi bayani, in mutane na bibiye da ni a signal group ɗina, na yi bayani cewa zan koya mutane abubuwa da dama waɗanda they are very important, kuma bidiyoyi ne za mu gabatar akan waɗannan abubuwa. So insha Allah bidiyon namu a nan zai dakata. Da wannan nake cewa sai anjima. Until then, happy trading, bye bye.